Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, za mu so ka gabatar ma da masu kallon mu da waye kai.
So alhamdulillah, sunana Honorable Abdulaziz Kabir Dandume, ne haifafan garin ƙaramar hukumar Dandume ne a cikin jihar Katsina, kuma matashin ɗan siyasa wanda muka fara siyasa kusan tun kusan 2013 zuwa yanzu, kuma ake ta yi da mu har zuwa yanzu muna yi.
To, alhamdulillah. To, tun da kai maganar siyasa, dama dandalin namu na siyasa ne. Madauki ƙaramar hukumar Dandume. Wani roman siyasa ta kurɓa daga hawan mai girma gwamna Dikko Umar Radda zuwa yanzu a wannan karamar hukuma ta Dandume?
To alhamdulillah, alhamdulillah, domin Allah a iya tasowa ta a ƙaramar hukumar Dandume mun ga abubuwa da yawa na alkhairi da wasu gwamnatocin suka yi mana, ba za mu ce ba a yi ba, amma sanin kowa ne al'ummar ƙaramar hukumar Dandume sun shaida gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta yi mana abubuwa waɗanda gaskiya ba mai zata ba. Tun daga kan farkon shi a ƙarancin shekarun shi na shekara 3 da hawa, ya yi mana abubuwa waɗanda tsakanin da Allah ko shekara 8 ɗin ya yi mana mun gode. Abu na farko wanda za mu iya cewa ba za mu iya manta da shi ba shine akwai masallaci na Juma'a na ɗariƙa na ƙaramar hukumar Dandume, wanda kusan shekara da shekaru wannan masallacin ba ida shi ba, amma cikin hukuncin Ubangiji zuwan shi gwamna ya kawo mana tallafi mai girma, mafi girma, wanda ya sa har sanadiyar hakan aka buɗe masallacin nan aka ci gaba da ibada cikin shi. Bayan wannan akwai General Hospital wanda kusan da comprehensive ne, amma zuwan Malam Dikko Umar Radda ya ɗaga mana darajar wannan asibiti zuwa General Hospital, wanda a yanzu kowa yana amfana, har waɗanda ba 'yan ƙaramar hukumar Dandume ba. Mutane mabambanta waɗanda suka shafi ƙaramar hukumar Sabuwa, Faskari, duk suna shigowa ƙaramar hukumar Dandume, kai har da wasu ma da ke cikin Kankara sukan gitto ta ƙaramar hukumar Dandume kuma su kawo marasa lafiyansu. Kuma alhamdulillah an kawo mana kayan aiki, an gina ta zamani, asibiti ta yi kyau kuma ta samu karɓuwa sosai. So waɗannan kaɗan daga cikin wasu abubuwa ne wanda mai girma gwamna ya mana. Bayan haka kuma ƙaramar hukumar Dandume tana daga cikin jihohi ko in ce ƙananan hukumomi wanda suke fama da rashin tsaro. So amma bakin gwargwado Malam Dikko Umar Radda ya yi mana ƙoƙari a wannan ɓangaren, don hatta ma'aikatan da aka ɗauka na Sea-Watch waɗanda aka ɗauka, ina ganin ƙaramar hukumar Dandume tana daga cikin waɗanda ta amfana da mafi yawa a ciki. Don ba zan manta ba, ƙaramar hukumar Dandume tana daga aƙalla waɗanda suke ma'aikata na wannan Sea-Watch ɗin wajen mutum 300 da wani abu. So wanda ba abin da za mu ce sai dai godiya, wanda za mu ga wasu ƙananan hukumomin 100 ne, wasu 120, wasu 150, amma ƙaramar hukumar Dandume ta amfana 300. So bakin gwargwado akan wannan ba za mu ce mai girma gwamna baya kula da mu a ɓangaren tsaro ba, sai dai bakin gwargwado ka shi daman tsaro na Allah ne, kuma Allah da ya jarabce mu da shi shine zai iya yaye mana. Amma a ga mutum ya yi participating, ya dan nuna damuwar shi akan abin, mai girma gwamna bakin gwargwado ya yi mana akan harkar tsaro, kuma yana ba da support na musamman a ƙaramar hukumar Dandume idan wani abu ya zo. Sai dai muna ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalolin gaba ki ɗaya.
To, a kasantuwar kaɗan jam'iyyar APC kuma kaka zaɓe na ƙara matsuwa, shin kana ganin cewa a tun daga matakin kansila zuwa chairman har zuwa reps da ɗan majalisar jiha da na tarayya ga baki ɗaya, kuma jama'a abinda za su sake zaɓe jam'iyyar ku a zaɓen kaka zaɓe ta shekara 2027?
To alhamdulillah, kusan wannan zaɓen da zai shiga na 2027 mutane su za su yanke ma kansu hukunci. Dalilin da yasa na ce haka, mu dai kamar a ƙaramar hukumar Dandume, idan ka ce za mu yi wata jam'iyya ba jam'iyyar APC ba, kamar ma kawai dare kanka ne, duba da irin abubuwa na alkhairin da ta yi mana. A yanzu muna magana akan ƙaramar hukumar Dandume. A ƙaramar hukumar Dandume da muke, a cikin ƙarancin shekarar da bata ci ɗaya da rabi ba, shugaban ƙaramar hukuma ya zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda idan ka kalla za ka ga wasu ayyukan ma ba hurumin shi ba ne, wasu ayyukan ma aiki ne na federal, amma bakin gwargwado ya yi ƙoƙari kuma yana yi. Tunda yanzu wannan hanyar ta taso daga unguwar Makaɗa zuwa cikin garin Dandume, wadda hanyar Funtuwa ce, kowa ya sani wannan hanya hanya ce ta federal government, amma cikin hukuncin Ubangiji ba hau mai girma gwamna ba, kai tsaye ƙaramar hukuma ke gudanar da wannan aikin. Kaga ba za mu ce komi akan wannan ba. Sai abu na biyu, shugaban ƙaramar hukuma ma ya matuƙar ƙoƙari kamar yadda na sani wajen dawo da wata dukiya ta asalin ƙaramar hukumar Dandume. Kamar yadda na sani, akwai motoci da yawa waɗanda Suke wasu ma da sun yi ɓatan dabo, mun manta da su duk, amma tunanin ma cewa motocin ma an riga an salwantar da su, amma shugaban ƙaramar hukuma ya dawo da martabarsu, kuma yanzu suna nan suna aiki a ƙaramar hukumar Ɗandume. Kaga akan wannan za mu ce mana mu mun san cewa shekaran jiya da muka baro da jiyan da muka baro yau ta fita. Akwai ci gaba kala-kala waɗanda muke ta gani, waɗanda mu mun sani cewa alfarmar jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar APC da ke mulki a jihar Katsina ya sa muka samu irin waɗannan abu. So kaga kamar ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, so ni ɗan jam'iyyar APC ne tun daga sama har ƙasa. Zan zaɓi jam'iyyar APC kuma zan yi ma jam'iyyar APC aiki bakin gwargwadon iyawata, insha Allah.
To, a kasanto ka ɗan jam'iyyar APC kamar yadda ka faɗa sama daga ƙasa, za mu so mu ji wane ne Abubakar Abdullahi Albasu.
So Alhaji Abubakar Abdullahi Albasu jagora ne, jigo ne a siyasar ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa da ma jihar Katsina baki ɗaya. Domin duk wanda ya san wane ne Abdullahi Albasu, mutum ne jajirtacce wanda bakin gwargwado ɗan kasuwa ne, amma ya ɗauko kuɗaɗen shi, dukiyar shi, yana ta amfani da su wajen gina siyasar ƙaramar hukumar Ɗandume, musamman da Funtuwa. Ya yi ƙoƙari sosai wajen kawo abubuwa na ci gaba a ƙaramar hukumar Ɗandume. Sanin kowa ne ya yi rabon abubuwa na arziki wanda shi ba mulki yake ba, ma'ana ba zaɓar shi aka yi ba, amma dukiyar da Allah ya ba shi ta kasuwa wadda haƙƙin shi ce, ita ce yake fiddowa yake taimakon mutane. Na san ya yi abubuwa mabambanta da yawa waɗanda yake na alkhairi a ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa ma gabaki ɗaya. Kwana-kwanan nan abubuwan da ya yi shine na raba ma matasanmu babura na hawa, wasu daga ciki kuma sun amfana da motoci, wasu kuma daga ciki an yi masa abubuwa irin tun daga kan kawo sololi a ƙauyakun da ke ƙaramar hukumar Ɗandume da kuma cikin birni, ba don wani abu don amfana. Alhaji Abdullahi Albasu na san lokuta da yawa waɗanda yake kawo katifu a asibitocinmu da taimako na marasa lafiya kala-kala. So Alhaji Abdullahi Albasu a siyasar ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa ba abin yada ba ne, jigo ne, jagora ne waɗanda ya kamata a ce masu kuɗinmu na ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa za su riƙa koyi da irin abubuwa na alkhairi da yake yi. Domin bakin gwargwado mutum ne wanda yake tsayawa tsayin daka. Kusan abin da zan iya cewa kusan irin su Honorable Alhaji Abdullahi Albasu muka rasa a siyasar ƙaramar hukuma da yawa. Idan da a ce za mu samu Albasu da yawa a ƙaramar hukumar Ɗandume, ina da tabbacin cewa za a samu irin yanayin ci gaban da muke samu a yanzu, da an ce ya fi yanda muke samu. Amma alhamdulillahi, ko babu komai a yanzu muna kallon shi a matsayin wata fisha a gare mu, kuma mu ma muna fatan Allah Ubangiji ya ara mana lokaci, ya ara mana dama da za mu iya yin abubuwa makamantan irin abin da Alhaji Abdullahi Albasu yake yi. Na'am.
To amma wasu na ganin cewa kamar yana yin wannan abubuwa ne domin ya riƙa tankwarawa, ya ɗora wanda yake so, wanda bai mai biyayya ba kuma ya tsige shi ya kawo wanda yake so a cikin jam'iyyar ta APC.
To ai fahimta fahimta ce, baka iya hana mutum fahimtar shi. Ita siyasa wata abu ce wadda take da karatu mai yawa, domin ita da ta haife ka a siyasa wala za ta koya maka karatu. Don duk yadda kake tunanin ka santa, so sai ka zo wani ya gaya maka ita sai ka riƙa mamaki, za ka ta jin maganganu kala-kala. A bakin gwargwado mu mun san cewa mutum ne wanda yake da tarin dukiya. Idan ka ce ya haɗa ko ya ɗora, to kila yana da wani dalili da ya sa yi. Ni dai ban san wani irin dalili za ka iya kallon Alhaji Abdullahi Albasu da shi ka riƙa yanke hukunci akan shi akai ba. Yana yin abu ne wanda na san cewa al'umma za su amfana, kuma yana ɗauko mutanen da ya san cewa a mu'amalar da yake da su da kuma yanayin da ya san su mutanen kirki ne. Ai kwana-kwanan nan an yi kawo mana Malam Ya'u Ahmad Nowa, mutane suna ta tunani kaza kaza kaza. To abu ne wanda Allah shi ke yi, Allah kuma shi ke badawa. Kuma mu mun yi imani a lokacin da aka yi mu ba Malam Ya'u muka yi ba. Don ni ina da uban gidana a personally akan wannan takarar na Ɗandume Funtuwa, wanda ni na yi Honorable Isa Hamisu Kero ne, kuma har gobe ni shi nake. Amma jam'iyyar APC Isa Hamisu yake yi, kuma ni ma ita nake yi. Kuma ainihin Malam Ya'u Ahmad Nowa ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka wajibi na ne in zaɓi Malam Ya'u Ahmad Nowa idan har ina da kishin jam'iyyar APC. Kuma Malam Ya'u Nowa bakin gwargwado ba za mu ce mashi mutum da ya gaza ba. Kwana-kwanan na faɗa abubuwa da yawa waɗanda yake na alkhairin shi. Ni na faɗa kirkin Malam Ya'u shine matsalar Malam Ya'u. A halin da ake ciki a yanzu, wannan gwamnatin, ko in ce mutane suna sabawa da Juya masu. In ka zo fari, wata rana a ga ka a baki, wata rana an ga ka a baki, a ga ka a fari. To shi Malam Ya'u, duk wanda ya san shi tun daga farkon shi, mu'amalar shi ga baki ɗaya har zuwa yanzu, shi a yanda ya san shi tun da mu'amalar shi a siyasa ma haka yake. So shine matsalar shi. To a farko idan ka ɗauki Malam Ya'u, yana da kirki a yanayin mu'amala. Mutum ne wanda yake son ya ga ya faranta maka. So ta yadda za a ya faranta maka nan, shi zai iya bi ko ta wani hanya don ya faranta maka. So su kuma al'umma, ya wannan mentality da muke da shi na yanzu, mutane mun saba da wani abu. Wani ƙoƙarin ka faranta mai ya ka ɓata mashi. Kuma sannan wani ƙoƙarin ka ga kai mai abin da ya dace, a nan sai ka ɓata mashi ko ka ɓata ma wasu. So wani abun kamar yadda ni na san shi a baya, tunda ni na yi mai supervisory councilor, tare muka yi, yana local government chairman a 2022 da muka hau har muka gama, Allah ya kai shi matakin SA, tare muke. Kuma ni ya taka rawar gani sosai a cikin dawowa ta jam'iyyar APC, tunda ni asali na da ba APC nake ba. Na yi takara a PRP 2019, Allah da ni jam'iyyar APC. Kuma da na dawo ya taka rawar gani, ya bani shawarwari masu kyau waɗanda ina amfani da wannan shawarwarin nashi. Kuma ni na san kirkin shi, kamar da na faɗa, kirkin shi shine matsalar shi. Yanzu yanzun nan zan iya ce maka wani zai iya zuwa wajena ya tambaye ni ₦1,000 misali, kuma bana da ita. So Malam Ya'u zai iya cewa ka dawo anjima, kuma ko da yana da yaƙinin ba ta anjima. Kuma in ya dawo din za ka ga bakin ƙoƙari an yi nemi wani abin an yi mashi, wani kuma in ba a bashi ba a ce ya sake dawo gobe, sai ya ga kamar an abu na ɗin shi. So mutane kaga a nan dole ya ka ɓata ma wani rai. To kusan irin waɗannan abubuwan su ne matsala ta Malam Ya'u. Ni wanda na san iya duk wanda zai iya faɗin wani abu zai faɗi waɗannan ne. Kwanaki an yi wani abubuwa na siyasa waɗanda siyasa take siyasa ce wadda ni na sani cewa har wani ya ɗan yi magana, ban so in yi magana ba, amma har aka yi recording a kaina. So abubuwa ne duka na siyasa waɗanda lokaci ba zai bani dama da zan iya buɗe tun daga farkon abin da ya faru har zuwa ƙarshen ba. Amma ni na sani wata rana za a tattauna da ni akan wannan. Amma ni ina jaddada ma al'umma ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa, ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jam'iyyar APC zan yi, kuma ita nake fatan ta yi nasara da yardar Allah.
To akwai dukan abin da aka ce akwai nasara ba a rasa ƙalubale. Me kake ganin ƙalubalen jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗandume ko kuma constituency ɗinta na Funtuwa Ɗandume?
To alhamdulillahi, ita constituency na Ɗandume Funtuwa, ko in ce ƙalubale na siyasa ƙaramar hukumar Ɗandume yana da yawa. So kuma shi daman cikin ido ne ake tsawariya. Shi ƙalubale ba a magance shi gaba ɗaya, sai dai a ce an yi bakin ƙoƙari wajen magance shi. Ƙalubalen da muke da shi shine, babban ƙalubalen shine rashin tsaron nan, wanda shi yake taɓawa duk yanda za ka ƙoƙarin wanke jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗandume da Funtuwa akan rashin tsaro, sai dai ka yi iya bakinka. Wasu al'umma za su fahimce ka, wasu kuma ba za su fahimce ka ba. Ƙalubale na biyu kuma waɗanda muke tunkara, waɗanda mutane suke yawan faɗi da bakunansu wasu lokacin, shine rashin tuntuɓa. Kuma jam'iyyar APC ta dawo da wannan abun a yanzu. A baya da ta yi idan ko ka haɗa takara ko irin an watsar da kai a siyasa, sai a shiru a ƙyale ka. Amma a halin yanzu gaskiya tana ta bincike, tana ta janyo duk waɗanda kusan aka ɓata masa rai a cikin jam'iyyar, kuma ana tuntuɓar su da kuma neman shawarwarinsu, kuma ana ba su damar su don a gyara duk wata ɓaraka akan wannan tarbar jam'iyyar APC take a halin yanzu. So ina ganin ƙalubalen jam'iyyar APC a tunkara zaɓen nan da muke baya wuce irin waɗannan abubuwan. Duk wanda zaka ji ya ƙalubalanci ba zai ce wai ai gwamnati ba ta aiki ba. Ai bakin gwargwado mun gani. Mu yanzu kamar Funtuwa, ka kalli Funtuwa ka gani a wannan zaɓen da muke tunkara, ko kuma in ce a gwamnatin Malam Dikko. Ai duk wani ɗan Funtuwa ya shaida, ya gani a ƙasa irin abubuwa na Malam Dikko Umar Radda. Tun daga kan sabon titi da aka yi, wanda kwana-kwanan nan mai girma gwamnan ya je buɗe shi. Kuma titin nan a hannu biyu ne, waɗanda abin alkhairi ne a ce Funtuwa kamar Funtuwa ta samu hannu biyu. Kusan daman hada wannan abin muka rasa a Funtuwa. Kuma an yi mata abin nan, kowa ya an yi aiki nagartacce wanda duk wanda ya gani zai ga abin ya burge shi. So bayan waɗannan akwai abubuwa da yawa na alkhairai waɗanda jam'iyyar APC ta yi, tun daga kan 'yan takarar wanda suka yi, wani sanata, wanda ya reps kuma da wanda duka za ga abubuwan da yawa an ɗan yi bakin gwargwado na kamantawa fiye da a ce wai mutum a ce a gwamnati ba yi ba. Wannan shine. Saboda haka alhamdulillah, in Allah ya yarda muna sa ran jam'iyyar APC za ta yi nasara, kuma insha Allahu tun daga matakan sama har ƙasa, in Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta yi nasara da yardar Allah.
Daga ƙarshe, wane fata ko kuma saƙo kake so ka isar wanda bamu tambaye ka ba ga ƙaramar hukumar Dandume da Funtuwa gaba?
So alhamdulillah, babban fatan da nake shine ƙaramar hukumar Dandume su mai da biki da Funtuwa ga mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Sanin kowa ne mai girma gwamna ya abubuwa kamar da na faɗa ɗazu. So kamar abubuwa ne, zaɓen shi a karo na biyu kamar mai da biki ne. Mutumin da ya maka waɗannan abubuwa na alkhairi a ƙaramar hukumar Dandume da Funtuwa, idan Allah Ubangiji ya ba shi dama, ko in ce a jihar Katsina gaba kiɗa, dan bana tunanin akwai wata ward a jihar Katsina wanda ayyukan mai girma gwamna bai je ba. Muna da ward 361, amma kowanne mai girma gwamna ya shiga ya yi abubuwa na alkhairi a cikinta, wanda da a wata ward ma ba taɓa ganin wasu ayyukan ba irin ayyukan da ta gani a yanzu. So ta yi, mai girma gwamna ya yi abubuwan da za a yabe shi, za a jinjina mashi, kuma wanda za a ƙara za a sa a sake ba shi dama ya sake maimaitawa da shi da sauran 'yan takarar da muke da su na jam'iyyar APC gaba kiɗa. Yes.
To, mun gode ƙwarai.
Masha Allah, ina godiya.
Rigar 'yanci.